Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka da siffofinka. Allah, duk mai tausayin 'yan Najeriya, Allah ka tausaya mai. Allah, duk wanda ka tausayin al'umman Najeriya, Allah ka tausaya mai. Allah, duk wanda ka jin bakin cikin halin da muke ciki, Allah ka biya mai bukatoci ne. Allah, duk wanda ka jin daɗi ga abin da ka faruwa ga talakawa Sokoto, Kebbi, Zamfara, Neja, Katsina, Allah, duk wanda ka jin daɗin abin da ka faruwa, Allah ka jarabe da matsalan nan. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda ka sa faɗa tsakaninsu. Allah ka tarwatsa su. Allah, duk wanda ka nufe in ya taho ya kira waɗannan 'yan ta'adda ya yi gwamnati da su, ya ba su abin da suka so, ya Allah ka kai shi ranar zaɓe. Ya Allah, in ma ya kai ranar zaɓe kafin 12 ya faɗi, Allah ka kasai, Allah ka kasai, Allah ka jarabai da faɗuwa. Wani na iya tambaya, wai mun samu ka waɗannan addu'o'in? Wato shi ai yaren da 'yan siyasa ka ji. Tsakaninku da Allah, shekara nawa muna wa 'yan siyasa, musamman Janar Muhammadu Buhari, mun yi ta jan kunne ne ko ba mu ja? Ya jiya? Bai jiya ba, kunna an yi kusan hincewa ya ƙiji. Amma tsakaninku da Allah da mutanen Katsina sun kai mai irin yaren su na gama gari, ya gane ko bai gane ba? Don ya gano in ya ji mulki Katsina tana zaunuwa gare. Don haka wallahi kowa samu dama ya raga baya. Ni an raga baya, ashe kenan yanzu jihar shugaban kasa da an kai hankalinsu ya tashi. To ina ga mu da ake jiha da bullet? Mu AK-47 aka samu na kai yan duwatsu na an ka ce heka an kai ma kuwa duk gari ya rude. To ina ga mutanen da ake kashi Zamfara, ina ga waɗanda ake kashi Sokoto, ina ga waɗanda ake kashi Katsina? Haka nan da kaddane kullum akwai waɗanda daji su kwana, saboda in ka kwana gidanka za a zo a ɗauke ka aiki ka naira miliyan 10. Shugaban ƙasa ce mu koma mu yi noma. Tsakaninku da Allah, akwai inda za ka noma arewacin Najeriya? Zo wurin noma a yi cinikin ka naira miliyan 10. Amma duk da haka ka samu bahwadi, kai malamin hwada, Allah ka ɗebe mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta magana akan malamin hwada, yace ta isa abdul dinar, ta isa abdul dirham, ta isa abdul khamisa, ta isa abdul khamila, in udiya radiya wa in lam yu'da lam yarda, ta isa wa takasa wa idan shika falan takasa. Yace bawon dinari ya tabe, bawon dirhami ya tabe, bawon riga ya tabe, me illa? Manzon Allah ce in an bashi ya yarda, in ba bashi ba bai yarda ba. Don haka in ka je na kururuwa yana faɗin kaza ba mu yadda ba, ba aika mai sako ba. Da an aika mai sako shikenan. In ba a aika mai ba, komi imanin ka, komi salahaka, ba na kirki hake ba. Ya Allah ka tsare muna imanin mu. Ku zama masu kana'a, masu wadatar zuci. Kan wani dan siyasa ya burkutar da ku. Duk dan siyasar da ya same ka, kakkai mai ƙarya. Bai cancanta ba, faɗa mai baka cancanta ba. Maganar wani ya taho ka ce to babu komi za mu goya ma baya, gobe wani ya taho ka ce za mu goya, wannan munafuci na, ka zama munafuci. Duk wanda baka so faɗa mai ban son ka, in yana da abin da zai yi shi. Ba demokuraɗiyya ta ba, an ba kowa yanci, kowa yana da hurriya. Don haka yana da inci, kana da inci, kana da dama na ka ce baka gamsu da abubuwan wane ba. Kuma yanzu an bar ruɗo mutane da cewa zan yi muku kaza. A zo faɗa muna mi kai. Don haka shugaban faɗa da shari'ar musulunci, za ka zo Sakkwato ka yi bayani. Mu abin da muka so, in ka zo faɗa muna mi kawwa arewacin Najeriya. Don shi zaka ga duk masu tallace sai dai ka zo a wadan wallahi kakka yadda ka zaɓi wanda ba ɗan arewa. Don Allah, yanzu ba ɗan arewa na ka mulkin ba. Wallahi ko duk kuka mulki, iyakar bala'in da za mu shiga ke. Ya kuke tsammani inda ba ɗan arewa na ba? Yanzu ana na ana cewa dama faɗa na yake da addinin musulunci, to gashi nan yanzu ɗan arewa nan. Don Allah wai ba ku majin kunya kai ku aje maganar wani ɗan arewa, wani ɗan kudu, ku roƙi Allah, ya Allah, duk wanda an maslaha Allah ka kawo mana shi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.